Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. So wannan bidiyo namu na yau za mu fara darasi ne akan Binance. Darasin farko akan Binance. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka daure ka danna mun alamar subscribe. Sannan ka yi mun like idan wannan bidiyo ya burge ka. So kamar yadda na faɗa, wannan bidiyo namu na yau zai yi magana ne akan Binance. Bayan ka yi rijista, ka je Play Store ka ɗauko wannan application ɗin na Binance, ka installing ɗin shi, sai ka yi login ka shigo. Idan ka shigo zai nuna maka haka. Idan ma bai nuna maka haka ba, ga wani ɗan ɗigo a can. Wannan ɗan ɗigon sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka zo nan sai ka rufe, za ka ga Binance Lite. So sai ka rufe nan, ya zamanto ya rufe kamar haka. Shine zai baka ka ga wannan page ɗin. To da farko idan ka zo ka ga wannan page ɗin, abu na farko da za ka fara yi shine za ka ƙara zuwa shi wannan kan mutum ɗin. Wannan alaman kan mutum za ka zo ka taɓa shi. A nan akwai abu biyu da ya kamata ka yi ko kuma da na kama dole ka yi. Na farko za ka zo ka yi wannan payment methods, sannan ka zo ka yi security. So wannan is very important. Su ne abin da za ka fara yi. Idan ka zo payment method, yana nufin ka saita yanayin da za a dinga biyan ka. Ma'ana ka sanya account number ka da inda idan ka zo cire kuɗi ta shi ne za a dinga tura ma da kuɗinka. So idan ka zo ka buɗe kan payment method zai nuna maka P2P payment method gashi nan. Sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa sai ka zo ka add a payment method gashi nan. So sai ka taɓa shi. Zai zo zai ce maka bank transfer. Sai ka taɓa, wato a tura maka kuɗi ta banki kenan. So ya zamanto sunanka ya tallying da sunan da ka buɗe da shi. Gashi nan nan ban saba amma gashi nan su suka samun saboda da shi na buɗe da shi. A nan bank account number za ka zo ka sa account number da kake so a dinga kai maka kuɗin. Nan kuma bank name, sunanka kenan. Sunan account ɗin da kake so a dinga kai maka kuɗin. Sa'annan nan kuma sunan branch ɗin da ka buɗe account ɗin. Idan ka sa shi kenan za ka ga wannan confirm ɗin na ƙasa yayi yellow, sai ka danna shi. Shine to ka gama payment method kenan. Sai kuma shi wannan wanda na ce mana abu na biyu shine security. Security, akwai security da ake yi har guda huɗu amma ba dole ba ne ya yi maka a cikin application. Yawanci suna nuna cewa ka yi da link ne. So idan ka yi da link, link ɗin da na tura mana na Binance kuma zan ajiye shi a description na wannan bidiyo ta inda za ka samu ka iya yin register. So da wannan link ɗin za ka je ka yi wannan verification ɗin. Kawai dai ka natsu ka dinga karantawa duk abin da suka rubuta a option sai ka karanta, za ka iya yin wannan verification ɗin. Gashi nan ga na Binance, Google Authenticator, ga na SMS authentication, sannan ga na email authentication. So wa'annan su ne in ka ga dama za ka haɗa hadda wannan. So idan ka yi su shine za ka iya yin withdrawing na kuɗinka, za ka iya sawa a duk lokacin da kake so. So Wannan shine za ka fara yi bayan ka shigo Binance, ta inda daga nan ne kuma sai mu shiga abin da ya shafi wa'innan abubuwa. So bana so bidiyo in su dinga tsayi. Za mu dakata a nan, na gode.